Ni da iya sani na ban ga ta inda wasu suka shigo a cikin jigajiganmu ba ko wasu jagororinmu ba suka shigo suka taya Alhaji Abdulsalam Abdulkarim A Zaura harkar shari'arsa a kotu. Sannan wajen kada Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura ita ce ta yi bayuwa
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
A abin da yake ban mamaki shine cewar a ko da wani lokaci idan mun yi magana da 'yan uwanmu 'yan jam'iyyar APC, sai su dinga ce mana cikin jam'iyyar APC nan duk girman Kano babu wanda aka zalunta irin AA Zaura. Hatta wasu daga cikin manya na sun fara magana da ni, sai su ce mun a duk jam'iyyar APC ba wanda aka cutar ko aka zalunta sama da AA Zaura. To abin da ya ban mamaki, su suka amfani ma gwamnatin APC, suka amfani Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam. Yana magana cewar inda shi ne ma AA Zaura da rigima zai yi a nan jihar Kano. Sannan a cikin maganganunsa yana nunawa kamar cewar Dr. Abdullahi Umar Ganduje kamar ya cutar da AA Zaura. Mu ba Dr. Abdullahi, domin duk abin da Dr. Abdullahi Umar Ganduje zai yi wa AA Zaura ya yi masa, ya faɗi abubuwan alkhairansa, ya yabe shi, ya kuma ɗauki takara ya bashi, iya abin da zai iya masa kenan. A waɗanda aka ba su kayan aikin zaɓe da abubuwa da ake na a kwamituttukan zaɓe da ake ba da waɗannan abubuwa da za a zamanto cewar ya isa lungu da saƙo, to wannan su ne suka ci amanar Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura. Da dai da polling unit kan akwatu da ake sanya posta ta ɗan takara ba su bari an. Sannan galiban wasu sai sun zo zaɓe suke nunawa cewar jam'iyyar wannan zan zaɓa. Wani ya san shi a fosta, ya san sunan, amma ba zai iya cewa ga jam'iyyarsa ba. Sai ya zo zaɓensa zai ce jam'iyyar wannan zai zaɓa. Wannan ta sa suka isa hoton Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura a gurin waɗannan abubuwa na zaɓe. Sannan ba ni da iya sani na ban ga ta inda wasu suka shigo a cikin jigajiganmu ba ko wasu jagororinmu ba suka shigo suka taya Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura harkar shari'arsa a kotu. Sannan wajen kada Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura ita ce ta yi bayuwa wajen. To shin abin da nake so mai saurare ya tabbatar min anan, idan waɗansu daga cikin ciyamomi da aka ba su, aka yi musu gata, ba su cancanta ba, aka kawo su, Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya tabbatar da cewar su ne suka cancanta, su za a ba waɗannan takarkaru, aka ba su, yau suke shugabannin ƙananan hukumomi. A cikinsu akwai wanda har yau har gobe ba a labarin da yake zuwa min ni cewar har yau bai ɗau wayarsa ko ya je na samuwarsa wannan shugaban jam'iyyar APC na ƙasa. Kuma yanzu irin yadda yake fafutuka, yake rigima da wajen kare a Dr. Abdullahi Umar Ganduje, yake faɗa da 'yan Kwankwasiya, an ji shi shiru. Sannan jiya sai gashi an sami ɗaya daga cikin wasu shugabannin ƙananan hukumomin yana maganganu waɗanda suke nunawa kamar cewar wannan shari'a da ake yi ta zaɓe ana yaudarar mutane ne ko ana ɗaure su da iya giyar zato.
Me yasa ku ba za ku iya ɗaukar matakin shari'a ga waɗanda kuke zargin sun yi muku zamba cikin aminci a cikin jam'iyyar?
A'a, ba matakin shari'a, amma dai na ji daɗi da gamsuwa da shugaban jam'iyyar mu Prince Abdullahi Abbas ya yarda da cewar an yi azumi za a samu wata gudunmuwa a gurin Allah, sannan idan an yi addu'a za a samu wata gudunmuwa a gurin Allah, idan an yi nafila za a samu gudunmuwa a gurin Allah. Mu kuma Allah ya taimake mu, Allah ya azurta mu, har na mun san daidai lokacin da suke mustajaba ne su, mun san daidai lokacin da Allah subhanahu ta'ala yake kallon bayansa a wannan lokaci, mun san nau'ikan da ake iya yin munajati da Allah cikin ƙasƙantar da kai, cikin neman taimakon Allah. Kuma za mu bi wannan usulubin, za mu bi wannan hanyoyin domin yin addu'ar Ubangiji Allah subhanahu ta'ala dukkan waɗanda muka ɗauki amana ta Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura aka ba su ko suka tsawatar wa yara.